Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma KTV, da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka tura wa mutane da yawa saƙo guda ɗaya kuma ije masu tare a lokaci guda a cikin WhatsApp ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sau da dama za ka ga mutane, musamman malamai ko ɗalibai ko wasu ko wani ina so ya yi chatting da wasu ko ya tura masu wani text message, ma'ana saƙo, amma kuma mutanen suna da yawa, amma zai so ya tura masu a lokaci guda kuma a tare domin su gani a lokaci guda a tare, amma kuma sai dai ka ga yana bi ɗaya bayan ɗaya yana turawa, wanda hakan yana wahalar da mutane da dama. To insha Allahu rabbi yau zan nuna mana yadda za ka tura wa mutane da yawa saƙo guda ɗaya a lokaci guda kuma ije masu kowa a lokaci guda kuma su gan shi in Allah ya so ya yarda ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Ba kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda ake tura wa mutane da yawa saƙo guda ɗaya, ma'ana text message a cikin WhatsApp, kuma ije musu a lokaci guda a tare ba tare da ɓata lokaci ba. Sau da dama za ka ga mutane suna son su tura mutane saƙo na text message ta WhatsApp, amma kuma sai dai su riƙa bi ɗaya bayan ɗaya suna tura wa mutane. Yadda mafi akasarin mutane za ka ga ba su san yadda za su yi marking na ko kuma gurin da za su shiga domin su tura wa mutane da yawa saƙon text message guda ɗaya a lokaci guda kuma ya je masu ba. To don ganin yadda za ka tura wannan saƙo na text message ga mutane da yawa a lokaci guda, da farko sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku, to sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska da zaɓuka kamar haka, sai ka shiga wannan zaɓi na biyun, shine New Broadcast, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. To kana shigowa kamar haka, zai nuno ma dukkanin wani contact da kake da shi a cikin wayarka, dukkanin wasu lambobi da kake da su a cikin wayarka ko kuma dukkanin wasu lambobi da kai saving a WhatsApp ɗinka za ka gan su. To sai da ka gansu kamar haka, kowanne duk wanda kake son ka tura wannan saƙo ya shiga ya je masa, to sai ka taɓa shi kai marking kamar haka. Za ka ga ga alamar good nan ta bayyana. Za ka iya tura mutane sama da mutum 200 saƙo guda ɗaya a lokaci guda kuma ya je masu. Sai ka bi riƙa bi kana yin marking kamar haka. To yayin da ka gama yin marking adadin mutanen da kake so ka tura wannan saƙo kamar haka, gashi ka yi marking ɗinsu duk ya nuna alamar good. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun daman ka, ga wani alama nan ta good ita ma da green a tare da shi a zagaye, to sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi ka shigo kamar haka, zai kawo ka yadda za ka rubuta wannan saƙo na text message da kake so ka tura waɗannan mutane da ka yi marking. To sai ka rubuta dukkanin irin saƙon da kake so domin ka tura wa mutane na da kake so ka tura wa wannan mutane. To bayan ka gama rubuta wannan saƙo da kake so ka tura wa wannan mutane ije masu a lokaci guda, to kana tashi sai idan ka duba daga nan ɓangaren daman ka, gashi ga wata alamar kibiya nan, to sai ka taɓa ta nan take. Kana taɓa ta, wannan saƙo da kake so ka tura masu za ka ga ya tafi nan take kuma zai je masu a lokaci guda a tare.
Kuma kowa zai gani ya karanta insha Allahumma rabbi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da ake bi domin a tura wa mutane saƙo text message, ma'ana saƙo na text message a lokaci guda ita je masu ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.